إن نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Asabar a wannan masallaci mai albarka, masallaci na Dutsen Tanshi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a littafi na Aqidatu Tauhid. Kuma ina jin wannan shine darasi na nawa? 52 insha Allah ta'ala. Za mu shiga babi mai tsada, babi da yake magana akan fi bayani ma yajibu i'tiqaduhu fir rasuli sallallahu alaihi wasallam wa ahli baitihi wa sahabatihi. Babi ne da zai magana akan abin da ya zama wajibi mu kudirce dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma iyalan gidansa da sahabbansa. Su kuma fasalin sai ya kakkasa su zuwa ga fasali daban-daban. Ya ce wa zalika fi fusuli, wanda zai kasance akan fasalluka kamar haka. Fasalul awwal zai fara fi wujubi mahabbatin rasuli, akan wajibcin soyayyar Annabi, wa ta'azimihi, da girmama shi, wan nahyi anil guluwi, da kuma hani akan ƙetare iyaka wajen nuna soyayyar Annabi, wal itra'i, da hani akan kauce iyaka wajen yabonsa na ƙarya, fi madhihi, akan yabonsa, wa bayani manzilatihi, da bayanin matsayin Annabi a ilmance daga wajensa. Saboda haka karatun yau a littafi za mu yi amana da take. Takensa shine makiya Annabi ku kauce, insha Allah ta'ala. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci. Eh, ba raddi ɗaya ba, raddodi. Eh, yau akwai ta'ala. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka yan time ku sake mana mara, in kuka ga na fara sai na dire, kar ku zo kuna yanke ni. Yawa, saboda yau lecture lecture ne, yawa, karatu karatu yau. Yau lecture lecture ne, raddi raddi ne, isar da sako ne. Saboda haka shi yasa karatun yau na masa take da makiya Annabi ku kauce. Yawa, Allah ya mana jagoranci. Malam ya ce ƙarƙashin wannan, in kuka duba gefe bayanan da yayi, ya ce wal faslu salis, fasali na wal faslu sani ko fi wujubi ta'atihi sallallahu alaihi wa sallam. Fasali na biyu kuma a cikin babin albabul khamis kenan, zai magana akan biyayya wa Annabi wal iktida'i bihi, da koyi da shi. Al faslu salis fi mashru'iyyati salati was salami alaihi. Salatin Annabi ya ake yi? Shin salatul fati ta bi salatin Ibrahimiyya? Kalla, la summa la. Sannan alfasalur rabi zai magana fi fadli ahlil baiti, falalan Ahlul Bait, wa ma yajibu lahum min ghairi jafa'in wala guluwin. Me ya kamata mu yi dangane da Husaini? Me ya kamata mu samu matsaya ga dangane da Hassan? Ya ya kamata mu ɗauki Nana Fatima? Ina fata an gane wannan, ba tare da jafa'i da kuma kauce da kuma ƙetare iyaka ba. Fasali na shida, na biyar ya ce fi fadli sahaba, falalan sahabban Annabi, wa ma yajibu i'tiqaduhu fihim, da abin da ya kamata a kudirce a kansu, wa mazhabi ahli sunnati wal jama'ati fi ma hadasa bainahum, matsayar ahli sunna akan saɓani da aka samu tsakanin sahabban Annabi, a tsakanin wa kenan? Tsakanin Muawiya da Ali ibn Abi Talib, tsakanin Ali ibn Abi Talib da Nana Aisha radiyallahu anha. Duk wannan za mu zo mu yi bayani akan su. Saboda haka kaga shi yasa nace wannan fasalin fa tsumagiyar kan hanya ne. Munafukan Ahlus sunna ba su huta ba nan, yan bid'a ba su sha ruwa ba, yan shi'a ba su kwanta ba. Haka abin yake. Wannan babin kowa ya ji wa jikinsa. Kawai in kai Ahlus sunna ne wake wake, to ka san wannan faɗan da kai za a yi yau sosai ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace. Alfasul sadis, fasali na shida, zai magana fi nahyi an sabbi sahaba wa imatul huda. Zai hani akan zagin sahabbai da jagorori wanda suke masu shiryarwa. Allah ya datar da mu. To za mu ɗauki fasalin farko a yau mu yi magana a kansa, shine alfasulul awwal. Fasali na farko zai yi magana fi wujubi mahabbatin rasuli, wajibcin nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda baya son Annabi kafiri ne. Shi yasa mafi girman kiyayya da ɗan adam zai gwada ma a rayuwa shine ce ma makiyin Annabi. Duk mutumin da ya buɗe baki ya ce maka makiyin Annabi, to ba wani mutum abokin gaba na kusa, abokin gaba na kusa a addini wanda yake sama da shi. Saboda son Annabi addini ne. Duk wanda baya son Annabi kafiri ne. Ko da ka ce kai musulmi ne baka son Annabi, kai arni ne. Ina fata an gane. Saboda dole ne ya zama muna son Annabi. Dole ne son Annabi, dole ne son Annabi ibada ne. Ina fata an gane. Wannan kenan. Wannan hayi anil guluwi, da kuma hani da babin zai akan ƙetare iyaka wajen nuna a zo da ƙaryan son Annabi, abin da Annabi ya hana a koma ana yi. Wannan sai mun shiga karatu za ku ji irin iya shegen da wane da 'yan ɗariƙa suke yi. Kuma a yau za mu tantance da mu da su wai asalin waye makiyin. Yawa. Wal itra'i, da yabo na wuce iyaka a wajen yabon Annabi, a ce Annabi wai sa'a maka dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Annabi ne yake sa Allah wai ya masa dole. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za mu zo mu karanta inda Annabi zai tabbatar maka da cewa ba isa Allah ya masa dole. Da kansa zai fada, ba Annabi Muhammad ba kawai, a'a, Khidir ma kansa bai sa Allah dole ba. Duk da aka gama magana tsakanin shi da Annabi Musa da suka zo suka biya ce haza firaqu baini wa baina, ko sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alaihi sabara. Qala, da ya gama magana ya ce wa ma fa'altuhu an, ya ce wallahi ni kaina ba wai ƙarƙashin umarni na nake tafiya ba. Amma yau 'yan ɗariƙa, dillalan sharri, jakatun ƙazafi, maƙiya Annabi, za su kalli Allah su ce masa wai Allah, wai Annabi na sa shi ya masa dole. Allah ya sawake. Wa bayani manzilatihi, da zai yi wannan babin a cikin sadaka ji matsayin Annabi kenan, da ka gane Annabi ba abokin Allah ba ne. Annabi ba kafaɗa da kafaɗa da Allah yake ba. Lokacin da ka ji ana kiran sallah, an zo an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ba fa ana nufin Annabi da Allah duk ɗaya suke ba. A'a, Allah yana nufin shi ɗin shi Allah ne da yake sama da kowa, amma ga ɗan aikansa na ƙarshe wanda shi yana son shi. Amma ɗan yan bid'a ba sa gane wannan karatu malam, ba sa ganewa, sai tsagwaran son zuciya. Kuma abun takaici shine gurɓatattu rubabbu ƴan Ahlus sunna suke mara musu baya akan wannan. Yawa, Allah ya sawake. To bari ku ji yanda abin ya faru. Yace wujubu mahabbatihi wa ta'zimihi sallallahu alaihi wa sallam, wajibcin nuna soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa ta'zimihi sallallahu alaihi wa sallam, da girmama shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam ya ce yajibu alal abdi awwalan, ya zama wajibi akan kowane bawa a matakin farko. In ka ce kai musulmi ne, abin da yake wajibi akan ka matakin farko shine mahabbatullahi azza wa jalla. Ba manzo Allah yake fara so ba, Allah ake fara so. Sai an so Allah kafin a sowa a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji wannan? Idan kai batan kai ya zamana kana son Annabi fiye da yadda kake son Allah, kai kafiri ne. Ko ya ma daɗi ko kar ya ma daɗi, ko ka gane ko kar ka gane, wannan matsalar ka ce. Iya abin da muke zaune a nan shine kawai mu isar da saƙo, ba wai fa dole mu gamsar da kai ba, baya cikin aikin mu.
Wai dole sai ka gane. A'a, a'a, mu faɗa ne aikinmu, amma ganewa ba kai ba mu ne da mu ganar da kai ba. Shiryarwa ba mu ne za mu ce ka ɗauki annabi ka mai da shi annabi yadda ya karantar ba, ka ɗauki Allah kuma yana gaba da annabi yadda ya faɗa ba. Wannan kuma shiryan ba a hannunmu yake ba. Shi ma kansa annabin wannan ba a hannunsa yake ba. Dan Allah ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Aikin mu shine mu karantar da kai, amma da ka gane ba za ka gane ba, wannan ba aikin mu ba ne. Ka san da yawa wasu Ahlus sunna har a yanzu ba su gane cewa aikin malami shine isar da sako ba. Sai cewa in ka fito da wannan abun, ai yanzu za a fara hayaniya, mutane ba za su gane ba. To dama aikin su ne ka ganar da su? Aikin ka ne ka ganar da wani? Wa yake ganarwa? Lasta alaihim bimusaitir wama anta alaihim biwakil wama anta alaihim bihafiz. Duk wannan ba aikin mu ba ne. Aikin mu shine a yau za mu karanta maka duk abin da za mu karanta, kuma sai mun daga littafi mun ce gashi nan, ka gane. Kuma wannan ba aikin mu ba ne. Wannan ka shiryu, wannan ba aikin mu ba ne. Ka fahimta, wannan ba aikin mu ba ne. Wannan kuma kai ta shafa. In ka buɗe zuciyarka ka gane, ruwanka. In ka je ka bi jeji, ruwanka. In ka je ka mana munafurci, ka haɗa mu faɗa da jahilai, ruwanka. Amma dai ka sani za mu faɗa kuma za mu sake faɗa. Ina fatan kuna fahimta. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane. Wala ina jin mamaki wai malami ya fito yana cewa wai a'a, a dinga faɗa wa mutane abin da za su gane. Kamar yaya abin da za su gane? A'a, kai aikinka ne dama ka dole ne ka ganar da su. Ganar da su a hannunka yake, kai naka faɗa ne. Akwai abin da har a mutu ba za a gane shi ba, amma dole a imani da shi. Ko baka gane ba? Wallahi akwai abin da har ka mutu ba za ka gane shi ba, amma Allah Maɗaukakin sarki shi da hikimarsa ya riga ya ajiye abu, kuma ba a tambayansa me yasa. Din shi fa'alu lima yuridu ne. Yanzu Allah ya halicci kyankyaso, ka san me yasa ya halicce shi? Eh, to sai ka tambaya dan me yasa? Ina ruwanka? Shi Allah ya san me yasa yi shi. Yawa, Allah ya halicci sauro. Yawa, saboda in ka saba wa Allah kai shirka, sai a tura shi hancin kai addabe ka. To Allah ba masa tambaya akan dan me yasa kai kaza. Allah ba ruwansa da wannan. So saboda haka in ka karanta baka gane ba, kai imani da Allah ka wuce wajen, shikenan. An fahimci wannan? Wannan kenan. Malam ya ce mahabbatullahi azza wa jalla, matakin farko Allah ake fara so. Matakin farko sai an so Allah sama da kowa, kuma sai ka ji zaka iya sabawa da kowa akan Allah. Sai ka ji idan an taba Allah ranka na ɓaci. Ina batan kun gane. Sai ka ji zuciyarka tana tiriri in an taba Allah. Ina fata an gane. Ba a zagi Allah ko a jikinku ba, da an taba manzo Allah kuma mene ku fara hayaniya ba. Imanin ku da saura tukunna. In aka taba Allah ku ji zafi. In an taba Allah ku ji an taba ku. Yawa, to daga nan sai a sako kan manzon Allah. Ina fata an gane. Wannan kenan. Malam ya ce wahiya min a'zami anwa'il ibada. Wannan yana cikin mafi girman ibada, son Allah. Ka ji kana son Allah, dan Allah duk wani gata ya maka. Kai, in duk duniya ba su gane ba, dan Najeriya ya gane duk wani gata Allah ya masa. Ba haka ba ne, usas? Kai kana ji yanzu a Najeriya in ba dun rayuwanmu gaba ɗaya a hannun Allah ba, kana ganin waɗannan kurayen ya kake ji da su da malamai 'yan sari? Da tuni ba su sarar da mu ba? Tuntuni da an sarar da mu. To wallahi mu 'yan Najeriya dai, ko kowa bai gane Allah ba, mu dai wallahi mun gane rayuwarmu da cinmu da shanmu wallahi a hannun Allah yake. Kai malam, yanzu kai kowane rana rofin kai in kai lissafi kana da mata biyu da yara, wallahi a kowane rana ƙaramin lissafi duk talaucin ka yau an ci kuma gobe za a ci, kuma yanzu in ta ɗauro baka da 10,000, amma gobe Allah zai bayar, kuma kullum sai an ci. Ha kai, to wannan iya wannan bai sa ka gane cewa Allah na nan ba. An daga subsidy na wutar lantarki subsidy na me? Na man fetur. An ƙaƙaba SAS, an ƙaƙaba tax wa jama'a. Kullun cikin fitina, daga wannan fitinan an fita sai a jefa mu a wannan. Amma fa har yanzu ba mu mutu ba, kuma aihuwa muke ta yi. To wannan bai isa ya ganar da kai Allah na nan ba. Ai rayuwar dan Najeriya, dan Najeriya fi cancanta ya ba da labarin Allah na nan saboda kowa. To saboda haka wallahi mu muna son Allah, kuma son da muke yi wa Allah ya fi son da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane. To amma bayan Allah sai wa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An ji wannan? Malam ya ce kala ta'ala, Allah ya ce walladhina amanu, wallahi wa'anda suka yi imani, wanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, tsananin soyayyar su ba suke gwadawa wa Allah ne. In an taba Allah ba zaman lafiya. Dama mushrikai, zindiƙai, ‘yan da'awan komi Allah, suna ganin komi Allah ne. Mutane ana zagin Allah amma ransu baya ɓaci. Duk wanda ya taɓa Allah to ya taɓa mu. Dole ka ji wannan a cikin zuciyarka. In baka ji wannan ba, baka da imani. Ina fata an gane. Malam ya ce li'annahu huwa rabbu, domin shine mai rainon mu. Oxygen din da kake sha ba biya kake yi ba. Yau aka kwantar da kai a gida, a asibiti, ka tambaya ka ji nawa ne 24 hours na oxygen, nawa ne? Duk awa 1 500 suke sayarwa. 500 da nawa? 520 ko? Duk awa ɗaya. 5,000 ne a rana, 24 hours. To muƙaddara saya za ka yi 24 hours, an ce 5000 ne banda kuɗin gado ko? To a kaddara da ka sai 24 hours 5000 duk rana, a shekara iya kuɗin oxygen nawa da ka biya? Nawa ka biya Allah ya samar ma da wannan? Kyauta kake sha, kyauta. Yawa. Saboda haka li'annahu huwa rabb, wallahi Allah shike da nan mutane. Kullu yawmin huwa fi sha'an, kullun yana aiki akan mu. Shi yasa ce wa fi anfusikum afala tubsiruna. Almutafaddilu ala ibadihi, shine wanda yake wato ainihin ƙawata bayinsa da falala iri-iri, bi jami'in ni'am, da dukkanin wani ni'imomi da ka sani. Wallahi duk wata ni'ima ya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wallahi ba za mu iya irgawa ba. Sai yasa Allah mun tuba. Ma qadarullaha haqqa qadrihi, wallahi ba mu gode ba, mu kimanta shi mafi kyawun kimanta ba, ba mu gode masa mafi kyawun godiya ba. Allah in yayi magana sai ya ce walakinna aksaran nasi la yashkurun, la ya'lamun, ba su sani ba, la ya'qilun, ba sa hankalta, ba su san waye Allah ba. Saboda haka Allah ba wasa ba ne ba. Ina fata an gane. In aka faɗi Allah ka ji, ya kamata ka ji zuciyarka ta motsa. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Su muminai idan aka ambaci Allah, wa idza dhukira Allah wajilat qulubuhum, zuciyarsu tana girgiza, tana tabuwa. To muminin ƙwarai kenan. Saboda ka sai an wayi gari in an taba Allah ka ji an taba ka. In aka taba Allah ka ji a lokacin alluran ka ya motsa, kana cira. Dan me za a zagi Allah kana wajen da aka yi shiru? Dan me za a taba Allah? Dan me za a taba Allah? Allah ya sa mu gane. Malam ya ce kaji wannan ita ce matakin farko. Sai malam ya ce summa ba'da mahabbatillahi, bayan son Allah ta'ala, tajibu mahabbatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ya zama wajibi a kanka bayan son Allah sai san wa? Sai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu huwa alladhi da'a ila Allah, domin shine ya kira mu zuwa ga Allah din. Ina fata an gane. Wa arrafa bihi, shi ya gwada mana waye Allah. Wa ballaga shari'atahu, shi ya isar da shari'an Allah zuwa gare mu. Wa bayyana ahkamahu, shi yayi bayani akan hukunce hukunce na Allah akan mu. Fama hasala lil mu'minina min khairin fid dunya, duk Abinda mu'minai suka samu a nan duniya na alkhairi, wal akhirah, da kuma alherin da za su samu a lahira, fa ala yadi hazar rasul, wallahi ta hanyar hannun wannan annabin Allah madaukakin sarki ya sanar. Ina fata an gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yake faɗa, yace bayi da lasisin babu wani aljanna. Allah ne yake gaya masa sai ya faɗa. Al'ashara al-mubashsharuna bil janna, dukkanin su sai annabi ya samu labarin suna aljanna ta wajen wa? Ta wajen Allah. Ina fata an gane. Shi yasa yace ko shi yace sai Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Lokacin rasuwan Usman bin Mas'ud, idan ba na manta ba, a lokacin akwai gidan zauna, matar gidan ta ga irin ibadarsa da sauransu. Bayan ya hijira daga Makka ya zawo Madina, sai masa rasuwa sai ta tashi, sai take cewa alhamdulillah, shi kan ya rabauta. Matan Usman bin Mas'ud, ina tsammanin shi kan ya rabauta, ya ji daɗi, sallah yake yi, yana aljanna. Annabi ya ce, wa ya gaya miki? Wa ya sanar da ke? Ta ce sai da na yi nadaman wannan maganar da na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ko ni yanzu ban san a ina nake ba. Ce ki kiyaye, babu wanda ya isa ya ce maka ga wane na aljanna, ga wane na wuta, ba wanda ya isa wannan. Ina fata an gane. Ko mutum ya mutu a sujjada, baka isa ka ce na aljanna ba. Ku fahimci wannan. Akwai bambanci tsakanin muna kyautata maka zaton kayi shahada da maganan kai dan aljanna ne. Ba a ce wani dan aljanna ne sai nasu ya tabbatar da shi dan aljanna ne sarihan a fili. Saboda haka yanzu wanda ya dulmiya a ruwa, da wanda ciwon ciki ya kashe shi, da wanda gobara ta kona mar gida da shi, dukkaninsu alamu ne na shahada, ya annabi ya faɗa. Amma kuma ba certificate ne na ya je aljanna ba. Shahada daban, tafiya aljanna daban. Wannan aqidan Ahlus sunna ne, ku kiyaye. Ba a bada certificate din aljanna ma kowa sai wanda wa? Sai wanda annabi ya faɗa direct cewa shi dan aljanna ne. Kenan akwai bambanci. Wanda ya tafi jihadi ba ya tafi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah ba? Kun manta da akwai wanda ya je jihadin, igiyan takalmi kawai ya ɗauka, ba raba me na ba ganima ba. Sanadin haka annabi ya zo ya faɗi ga wani yana wuta sanadin wannan, ya dawo da wannan igiyan takalmi. Annabi ya ce, to da baka dawo da shi wannan igiyan takalmi da ta kai ka wuta. To wanda ya dulmiya a ruwa da hakkin jama'a kansa fa? Wanda ya kisan kai ya gudu, ya yi kisan kai a garin su ana neman shi wanted, ya gudu, ko ya saci kayan jama'a ya gudu, da ya je kawai garin tsallakawa jirgin su na ruwa ta fashe da shi a ciki, sai ka ce dan aljanna ne? To amma ya yi mutu ta wata hanya? To ina maganan hakkin jama'a? Lamarin sa na wajen Allah, baka isa ka bashi certificate dan aljanna ba. Kuna fahimtar wannan maganan? Saboda haka yanzu Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano muna kyautata masa zaton yayi shahada ne, amma ba wanda ya sai ce dan aljanna ne. Ya mutu yana sallah, yana karatun Qur'ani, amma baka isa ka ce dan aljanna ba ne dan ba nasi. Malam Albani Zaria muna kyautata masa zato Allah ya sa dan aljanna ne, muna kyautata zaton yayi shahada, amma ba wanda ya sai ce dan aljanna ne. Amin. Ina fata an gane. Saboda haka kana da lasisin ka ce kana kyautata masa zato na yayi mene? Yayi shahada, amma baka da lasisin ka ce kai tsaye dan aljanna ne sai nasi ya tabbatar. Ina fata an gane wannan. Ku fahimci wannan aqidan Ahlus sunna ne, kuma da yawa daga cikin wasu ƴan acaban Ahlus sunna suna samun zamiya akan wannan. Yawa. Asan ba sa zuwa su je su karanta ummahatul kutub na malaman Ahlus sunna. Yawa. So sun zata ƙungiya ita ce sunna wai. Allah ya saki. Saboda wa yaqulu ahlul jannati ila bi ta'ati nabi wa tiba'ihi sallallahu alaihi wasallam da binsa. Wa fil hadisi, ya zo hadisi, salasun man kunna fihi wajar halawatal iman. Akwai abubuwa guda uku duk wanda ya kasance a cikin su ya dandane zakin imani. Ay yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, ya zamo Allah da manzansa su yake so fiye da wasunsu. Akwai soyayyen da ƴan ƙungiya suke wa shugabanninsu, ko da shugabannin makaryata ne, amma wannan soyayyen ba a yi ma kowa sai wa Allah, sai wa manzansa. Akwai A wannan gaban zan yi raddi. Akwai saƙo da muka isar zuwa ga ya baba na Jos, mai Muslim Muslim, kuma alhamdulillahi saƙon ya isa target ɗin da muke nema. To akwai wani muridinsa, Taisirul Allama, ya fito ya yi maganganu. To na zata zai warware abin da ilimi ne, iyaka kawai zagi na yayi, zage-zage da sauransu, ya sauka. To shi kuma zagi ai babu university zagi. Alhali ina bin ka bashi fa, muridin ya baba na Jos, muridin ya baba Taisirul Allama, ina fa bin ka bashi, ka manta ne? Ramadana 3 kusan da suka gabata ka fito ka taɓa wani ɓaramɓarama akan salatu tahajjud. Kuma ko Ramadanan da ya gabata mun yi wannan abin da kai. Ɗaya daga cikin matasan malamai a ƙasan nan ya nemi a turo masa daga cikin malamanku. Ni na ce a bani kai mu zauna minti 15 ne kawai, minti 15 zalla ya isa. Kawai tambaya ɗaya nake da shi da kai maganan akan sallan tahajjudi kace bid'a ne. Shine tambayan ɗaya zan maka, kamun bayani kuma ka karyata hadisin da yake cikin Abu Dawud wanda ya zo, ka san matsayinka, cewa ta yaya aka yi sallan tahajjudi ya zamo bid'a alhalin Annabi ya taɓa yi? Kuma ta yaya aikin Umar zai koma bid'a bayan Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin? Kuma me yasa sallan tahajjudi ya zamo bid'a, kiran sallah na biyu a ranar Juma'a bai zamo bid'a ba, alhalin a zamanin Annabi kiran sallah ɗaya yake har ya rasu? Abubakar ya zo har ya rasu kiran sallan Juma'a ɗaya ne. Umar ya zo ya rasu kiran Juma'a ɗaya ne. Usman ne mai da kiran Juma'a guda biyu. Me yasa kuke kiran sallan Juma'a sau biyu a masallatai yanku? Shi ba ku ce bid'a ba ne. Me yasa sallan tahajjudi ta zama bid'a? Kaga wannan tambayan? Kaga wannan tambayan? Ko shugaban su, ko shugaban ƙungiyar na gargajiya na ƙasa, Allah bai da amsanta, bai da amsa, ba shi da amsa. Ballantana muridi. To muridi Taisirul Allama, ka zage ni, ka zagi iyayena, to amma ka manta ni fa zagi turare ne yanzu. Wallahi ni yanzu zagi turare ne a jikina. In gari ya waye ba a fesa mun ba, bani jin daɗin tafiya. Yawa, saboda haka ba university zagi a ƙasan nan da wajen ƙasan nan. Yawa, yawa, shi ne. Kuma in zagin za a yi, kaga ai mu 'yan Bauchi ne, 'yan Bauchin ma 'yan Jahu, a Jahun ɗin ma 'yan Yamawa. To amma ba university zagi ne, shi yasa ba za mu zage ka ba. Allah ya sa mu dace. Akwai dalilin da ya sa kaga mun yi raddi wa ya baba naka. Ya baba, Allah ya kyauta. Wato shi ya baba na Jos da kaga mun masa raddi akan abubuwan da yake na Muslim Muslim da ke faɗa, rusa musulunci yake, ba da kariya wa musulunci yake yi ba. Akwai dalili, akwai dalili. Zan gaya maka wasu dalilai guda uku, ka koma ka je ka yi bincike a kansu. Ka ce shi babba ne, saboda haka bai kamata babba a gaya masa magana ba. To amma ni abin da na sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Imam wato ainihin Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi, ya ce ala la yamna anna ahadakum rahabatun nas. Annabi ya ce kada ɗayan ku tsoron mutane ya hana shi an ya kula bi haƙin, ya faɗi wani gaskiya, izara ahu, idan ya gani, au shahidahu, in ya gani da idanu ko yi mushahada da abun, bai zama yana da shaidan da zai iya bayarwa wannan abun gaskiya ne. Fa innahu la yuqarribu min ajalin. Wannan rashin faɗan gaskiyan da tsoro da yake ji da ganin girman rawanin wani ba zai matso masa da ajalinsa ba. Wala yubaidu min rizqin, ba zai kuma ne masa nesa da arzikinsa ba idan ya kasance faɗi wannan gaskiyan ko kuma ya tunatar a kanta. Ka ji wannan? To wannan dalilin gaskiyan yasa Muka yi nasiha, muka kuma tsawatar, muka kuma kira Ya Baba na Jos da ya gyara wannan matsala. Akwai manya-manyan ƙarya da suka saba ba waƙi'i da Ya Baba yayi. Ƙarya na farko, a kowa ya sani, BBC Hausa ta wallafa wani labari a ranar 29 ga watan Mayu na 2023 cewa shugaban ƙasar Najeriya mai ci na yanzu ya sanar da cire tallafin man fetur. Kana iya zuwa ka je ka duba, ko yanzu kai browsing zaka gani abinda suka tabbatar ranar 29 ga watan Mayu na 2023. Suka ce shugaban ƙasa mai ci na yanzu ya cire tallafin man fetur a Najeriya, kuma wannan dalilin ya sa farashin lita ɗaya ya tashi sosai, tare da haifar da tsadar rayuwa da tashin farashin kayan masarufi a faɗin ƙasar Najeriya. Suka ce kamar yadda rahotanni suka tabbatar da haka, BBC Hausa. A ƙarƙashin haka sai suka ce halin da ake ciki da ra'ayoyi na masana akan wannan matsalar talakawa. Suka ce masana sun bayyana cewa cire tallafi ya ƙara jefa talakawa cikin kuncin rayuwa saboda hauhawar farashi na kayan masarufi. Wannan labarin duk duniya ta shaida, BBC ta meni ta tabbatar da labarin ya faru, sannan ta tabbatar da wannan abin ya jawo dala ta daɗa tashi. Amma Baba ya rufe idanunsa ya ce an ɗaga man fetur a Najeriya ma shugaban ƙasa bai sani ba. Shin wannan abin gaskiya ne ko ƙarya ne? Gaskiya ne ko ƙarya ne? Ya Baba daidai yayi? Ya Baba daidai yayi? Wannan ƙarya ta farko kenan. To, ga ƙarya na biyu. A ƙarya na biyu, a ranar 15 ga watan August, ok, a ranar wato ainihin ina tsammanin 27 ga watan Disamba 2025, akwai abin da ya faru. Amurka ta turo da wani nukiliya mai suna wato ainihin Tomahawk missile. Abin nan ne, abin nan kai missile ne, missile bomb ta tura mai suna Tomahawk missile, wanda wannan nukiliya, wannan abin da missile, wanda missile bomb wanda America ta turo shi, sojojin America waɗanda suke zaune a kan ruwa na Spain su suka turo shi daga can, ya tsallake ƙasashe ɗai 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 guda nawa? Guda 11, wanda tsakanin daga can Spain zuwa Najeriya, jihar da abin ya faɗi, kilomita 2,500. Kuma wannan missile da aka turo Najeriya, a awa ɗaya na tafiyan kilomita 900. Kaga cikin awa 3 da wani abu ya iso, wanda ba wata ƙasa da ta gane ma ya wuce ta ina, ta ƙasanta, kawai sai da ya iso, saboda a Najeriya babu da wani technology da za a iya tare shi. Ya faɗi ko bai faɗi ba? Mutanen Kebbi State ne ko mutanen ina, mutanen yankin Sokoto sun gan shi, hatta yankin ƙarfen wannan abin an tarar da shi, wannan missile din. Baba ya kurmushe idanunsa, ya fito wa duniya ya ce ba gaskiya ba ne. Wannan abun, a'a, ina so ku fahimta da kyau. Wannan maganan, wannan abun ya faru ko bai faru ba? Mutanen garin sun ga missile din ko ba su gani ba? America ta tabbatar ta jefo ko bata jefo ba? Baba ya hau ya ce ƙarya ne. Kawai ana so gwamnatin Najeriya ta tabbatar, amma ya hau ya ce ƙarya ne, yana so a ɓata sunan Muslim Muslim ne. Haba mala, ta yaya za mu ma biyayya? Ta yaya za mu ma biyayya? Ka ji wannan? To, wayannan ƙarerayi manya-manya, shirga shiga a wajen malamai magabata, hukumul kadhib min al'alim, idan ya zama na hukuncin ƙarya daga bakin malami, malamai suka ce azmul jarima, tana cikin manya-manyan jarima. Alkazbu fi haqqi man ya'lam ahkamullah aqbah wa a'zama jurman lintihaki hurmatil ilm. Wanda yayi ƙarya, to mafi girman ƙaryarsa ta fi girma akan a ce jahili ne. Idlalun nasi, maƙaryaci cikin malamai, to ana tsoron batar da mutane daga wajensa.
Saboda ba za a iya samun wato amintuwa daga kan abin da zai faɗa duka gaskiya ba ne. Mawqifu shar'i, menene matsaya ta shari'a ga malami maƙaryaci? Adamu qabulil qawli, shine ba a karɓan wani magana daga wajensa. La yuqbalu hadithuhu wa la yusaqu bi naqlihi idha sabata ta'ammuduhu al-kadhib. In yayi ya shaci faɗi cikin ƙaryarsa ya faɗa fil hadisi, to babu shakka ka sani ko da ana karɓan hadisi ba za ka karɓi maganarsa ba. Kuma hazzara ulama min akhdh ilmi anhu, malamai sukan yi gargaɗi akan karɓan ilimi daga wajensa. Kaji dalilin da yasa muka yi wa malamin karaddi kenan. Abu na gaba daga cikin ƙarerayi da annabi ya yadda a yi, Ummu Kulsum binti Uqba bin Abi Mu'aytin radiyallahu anha, wa kana min al-muhajirat al-awwal allati bay'ana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqul, taji annabi yana cewa laysa al-kadhabu alladhi yuslihu bayna an-nas, ba maƙaryaci ba ne wanda yake ƙoƙarin ya shirya tsakanin mutane, wa yaqulu khairan wa yanmi khairan. Amma Ibn Shihab ya ce walam asma yurakhasu fi shay'in mimma yaqulu an-nas kadhibun illa fi salasi. Yace ban taba jin annabi yayi rangwame akan ƙarya ba sai a waje uku. Muna so mu auna ƙaryan da ya baba yayi da su dace da wannan abu uku. Abu na farko, alharbu, kayi tauriya ku raba kanku in ba ku da yawa dan da ku cimma abokan gaba, sai ku yi mene? Ƙarya akan me? Akan yaki. Ba abin da yake na waki duniya ta tabbatar ka fito ka ƙaryata ba, wannan kuma ya tabbata maƙaryaci ne kai. Bima yaqulu nas. To saboda haka wannan alharbu, akan alharbu akan yi mene? Akan iya tauriya na ƙarya. Wal islahu bainan nas, gyara tsakanin mutane, ana iya yin tauriya. Gaba na ƙoƙarin afkuwa, sai ka sai wani abun alkhairi ka kai ma wannan, ka ce daga wajen malam wani, ka sai wancan ka kai ma wannan daga wajen malam wani. Sai wa hadisul rajuli, wato ali imra'atahu, wa hadisul mar'ati zawjaha, mace ta samu labari da dai dan ƙara mata armashi da dan ƙarya kaɗan dan a ji daɗin zance wa mijinta. Ina fata an gane. Shi ma mijin ya dan nemo wani dan labari ya dan ƙara masa armashi wa matarsa dan ya kwantar mata da hankali. Wannan a nan ne annabi yayi rukusa. Imamu Nawawi da ya tashi yin magana akan wannan ya kawo bayanai sosai, da cewa dama Ibn Abi Shayba a cikin Al-Musannaf ya kawo wannan hadisin, mujalladi na 11, shafi na 162, ya ce akhbarana Ma'amar an Zuhri kale, ya ce la yurakhasu fi shay'in mimma yaqulu nas annahu kadhibun illa fi salasin. Yace ban taba jin annabi yayi wato ainihin sassauci ba akan mutum zai iya ƙarya sai akan waje uku. Akwai azawju limra'atihi, ƙaryan da aka ba da dama mutum yayi wa matarsa, wal mar'atu li zawjiha fil mawaddati, mace ta danyi wani dan ƙarya wa mijinta ta dan ƙawata zance saboda soyayya, wal islahi bainan nas, da kawo gyara tsakanin mutane, wa fil harbi, da kuma yaƙi, fa innal harba khud'atun, ko khad'atun, babu shakka shi yaƙi dan zamba ne. To ƙarƙashin wannan Imamu Nawawi ya ce rahimahullah, ya ce sharhul hadis na Ummu Kulsum, ya ce magana da ake yi akan wannan ƙaryan ba fa ana magana ne ka dinga getto ƙarya ba, a'a. Yace la yajuzul kadhibu fi shay'in aslan. Qalu wa ma jaa min al ibahati fi hadha al murad, ya ce shine bihi at-tawriya, ya ce ana nufin tauriya ne. Kun fito za ku tunkari garin abokan gaba, za ku je yaƙi, in suka ganku ba ku fi 500 ba, labari zai kai musu, sai ku kasu 200 su yi nan, 200 su yi nan, ku cika ido da 100 a nan, sai a ce kai sun taho su gafa da yawa. Yawwa, to wannan ya halatta. Kaga tauriya ne wannan. Shi yasa wasu lokuta annabi yakan kama hanya, kaman za a je yaƙi ne ta yammaci, sai a yi gabashi, ba wanda ya san ina za a je, sai an je can sai ya canja hanya. Tauriya ne wannan. Muridi, malaminka, dalilin da yasa aka yi masa raddi shine wayannan dalilan sun tabbatar da abin da yake faɗa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da masa nasiha, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ka'ab bin Ujra a cikin Sunan Tirmizi, hadisi na 2259, wata rana Ka'ab bin Ujra ya faɗa ya ce kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu tis'atun wa nahnu tis'atu khamsatin wa arba'atu ahadi al-adadain min al-arabi wal akhar. Yace wata rana annabi ya fito ya tarar da mu mu tara, Biyar a cikin mu Larabawa, huɗu a cikin mu baƙaƙe. Faqala, sai ce, isma'u, ya ce ku ji, hal sami'tum annahu sayakunu ba'di umara? Shin kun taba ji cewa a bayana akwai wasu jagorori da za a yi shugabannin ƙasa ko gwamnoni ko sanatoci? Faman dakhala alaihim, wa'annan shugabannin duk wanda ya je kansu, fasaddaqahum bikadhibihim, ya gaskata su akan ƙaryansu, wa a'anahum ala zulmihim, ya taimake su akan zaluncin su da ƙaryarsu, falaysa minni, annabi ya ce to bai tare da ni. Wallahi dole mu yi nasiha wa ya baba muridi, ka nada kawai kayanka. Yace walastu minhu, kuma ni shi ma bai, walastu minhu, kuma bani tare da shi. Walaysa biwaridin alayya alhawda, ba zai bi kan tafkina ba, inji annabi. Saboda haka nasiha ya kamata ku yi wa ya baba na Jos, ku yi masa. Walam yadkhul alaihim walam, amma ya ce wa man lam yadkhul alaihim wa lam yu'inhum ala zulmihim, wanda bai shiga zuwa wajen su ba, bai su akan zaluncin su ba, wa lam yusaddiquhum bi kadhibin, bai gaskata ƙaryan su ba, wa huwa minni, to yana tare da ni, wa ana minhu, annabi ya ce ni ma ina tare da shi, wa huwa waridun alayya alhawd, kuma yana zai bi kan tafkina. Allah ka samu a ciki. Saboda haka muridi, muridi Taisirul Allama, ka ji tsoron Allah, ka faɗa wa ya baba gaskiya, abin da yake kai ba daidai ba ne. Ya zo yana magana yana da ‘'ya'ya 40, to sai aka yi yaya? Almalu wal banun zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Alfaharin ‘'ya'ya da mata da ‘'ya'ya da dukiya da sauransu, wannan ba shine abin da muke kiran ka kai ba. Kiran ka muke ka bi tafarkin annabi. Innama amwalukum wa auladukum, su suka saka kake ƙaryan kenan, dama fitina ne su. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan shine raddi na farko da sako da ya kamata. Saboda haka muridi Taisirul Allama, ku gyara tafiyarku. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Nasa'i da hadisin Abu Daud, ya ce man sakana albadiyata jafa, wa man ittaba as-sayda gafala, wa man ittaba as-sultan uftutina. Haka annabi ya faɗa. Wallahi ba za ka bi shugabanni ba, musamman 'yan siyasan demokradiyya, ba sai sun sa kana dama, sai Allah ya jarrabe ka. Saboda haka mu kiran da muke yi kenan, wannan soyayya da kuke wa shugabanku ya baba, wa Allah kaɗai ake irin wannan soyayya. Wannan shine abin da ya kai mu. Saboda haka wannan saƙon ta kai maka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ku gyara kawai wayannan kurakuran ƙarerayi guda biyu manya manya wanda duniya ta tabbatar, ya tabbatar da ba haka ba ne, kuma wallahi haka ne. Akwai na Yobe ma, ai suna da yawa, na takaita su ne, na takaita su ne. Allah ya kyauta. Saboda haka wa ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, Allah da manzansa kaɗai ake musu irin wannan soyayya. Wa yuhibbal mar'u la yuhibbuhu illa lillah. Kada ka so mutum a wayi gari, wa an yuhibbal mar'u, wa an yuhibbal mar'a, a wayi gari kana son mutum, la yuhibbuhu, baka son shi, illa lillah, sai saboda Allah, kana cikin wa'annan. Wa yakra ay yaquda fil kufri, ka kyamaci ay mai da kai cikin kafirci, bana an kada Allahu minhu, bayan Allah ya tseratar da kai daga ina? Daga kafirci din. Kama yakrahu an yuqzafa fin nar, kaman yadda kake kyamar a jefa ka a wuta. Allah ya kiyaye. Saboda haka fa mahabbatur rasuli tabi'atun li mahabbatillah, soyayyan annabi yana da alaka da so, yana bin soyayyan Allah ne. Lazimatul laha, suna lizimtu, suna lizimta ne da juna. Wa taliha fil martaba, kuma tana binta a matakala. Wa qad jaa bi khususi mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo cikin abin da yake banci soyayyan annabi, wa wujubi taqdimiha ala mahabbati kulli mahbubin suwa Allah ta'ala, kuma dole ne ya zama kowa ya gabatar da soyayyan annabi akan soyayyan wato ainihin kowa. Bayan soyayyan Allah sai soyayyan annabi tana gaba da soyayyan kowa. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin annabi, la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidihi. Annabi ya ce imanin ɗin ku baya cika sai ya zama ne ya so ni fiye da ƴaƴansa, wa walidihi, da iyayensa, wan nasu ajma'in, da mutanen duniya. Bal warada annahu yajibu ala almu'mini an yakuna ar-rasulu ahabba ilayhi min nafsihi, ya zama wajibi ga mu'mini ya zama yana son annabi da kansa. Kama fil hadisi mai zuwa hadisi anna Umar bin Khattab qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in, ya ce ya annabi ina son ka fiye da kowa, illa min nafsi, sai kai. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la wallazi nafsi bi yadihi, ya ce a'a ya Umar, na rantse da ubangijin da ke hannunsa, hatta akuna habba ilayhi min nafsi, sai ka so ni fiye da kanka. Fa qala lahu Umar, Umar ya ce innahu fa innahu al'ana wallahi, ya ce yanzu kuma to ai ina son ka ya annabi, la anta ahabbu ilayya min nafsi, ina son ka fiye da kaina. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ana ya Umar, ya ce to yanzu ne ya Umar.
Saboda haka ana son wato ainihin annabi fiye da son da ake ma kowa ne. Ina fata an gane. Fa fi hadha anna mahabbatar rasuli, lalle soyayyan annabi, wajibatun wa muqaddamatun ala mahabbati kulli shay'in siwa mahabbatillah. Saboda haka ana gabatar da soyayyan annabi, tana gaba da soyayyan kowa in ba Allah ba. Fa innaha tabi'atun laha, lazimatun laha, tana binta ne, tana lizimtanta, li'annaha mahabbatun fillahi wa li ajlihi, domin soyayya ne saboda Allah ake yi, kuma Allah ne ya sanya wannan soyayyan wa mutane. Tazidu bi ziyarati mahabbatillah, son annabi yana karuwa idan kana son Allah. Idan kuma baka son Allah, to soyayyan annabi ma yakan ragowa, sai ya koma kan soyayyan shehunka. An gane? Fi qalbil mu'min, a zuciyar mu'mini. Wa tanqusu bi naqsiha, lokacin da mutum ya zama bayi son Allah kyakkyawan soyayya, to ba zai so annabi ba, zai daura soyayyan akan wani ne. Wa kullu man kana muhibban lillah, duk wanda yake son Allah, fa innahu yuhibbu fillahi wa li ajlihi, to zai yi soyayya a cikin soyayyan da ake yi wa Allah, kuma zai yi saboda Allah wannan soyayya. Wa mahabbatuhu, saboda haka soyayyan annabi taqtadi ta'zimahu wa tawqirahu wa ittiba'ahu, tana tabbatar da bin annabi ne da girmama shi, wa taqdima qawlihi ala qawli kulli ahadin min al-khalqi, da gabatar da maganan annabi akan maganan kowa, wa ta'zima sunnatihi, da kuma girmama ƙarfin sun da kuma girmama ne sunnan annabi. Wannan dalilin ya saka dole ne in annabi ya faɗi magana, dole kai imani da shi. Ina fata an gane. Soyayyan annabi gaba yake da soyayyan kowa. Wannan kuma shine aqidar mu, shine aqidar malamin mu. Ka duba Miftahu Talib al-musamma bin najati fi ittiba'i salafi wa dalalati fi ittiba'i al-khalafi wal guluwi fi salihin, na babban malami الشيخ العلامة الدكتور التوحيد رحمه الله Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya faɗi yadda ya kamata a nuna soyayya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Kazalika kuma duk yadda ka kai da girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya tabbatar da cewa annabi dai mutum ne, shi ba Allah ba ne. Ka duba a cikin wannan littafi ya ce: uminu bi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama basharun. Yace na yi imani cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi mutum ne kaman kowa, illa annahu yuha ilaihi, ana yin wahayi zuwa gare shi, walaysa kasairin nasi, ba kaman sauran mutane ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne. An gane wannan? Yace ga dalili daga cikin alkitab. Allah ya ce: "Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbih ahada." Ina fata an gane. Ya sake cewa lahiyatan qulubuhum. Ya sake kawo aya: "Wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun." Ya sake kawo aya: "Zalika bi annahu kanat ta'tihim rusuluhum bil bayyinat faqalu abasharun yahdunana fakafaru wa tawallaw wastaghna Allah wallahu ghaniyyun hamid. Kai, wannan littafi malam, Allah madaukakin sarki ya ba da dama ma waɗanda suke da hakkin fitar da wannan littafi ya fita cikin wannan shekara kafin wannan shekara ya kare. Dan wallahi ɗaliban ilimi, duk ɗalibin ilimin da wannan littafi ya shiga hannunsa, to babu shakka ya samu alkhairi mai girman gaske. Ilimi ne cikin ƙaramin lokaci. Ka san malam da ƙaramin sako, ƙaramin sako ne za a isar maka kuma alkitabu was sunna. Sai ya kawo ayoyi, sai ya jero maka hadisan gaba ɗayan su. Ga hadisi nan da ya gama kawo ayoyi, sai ya ce ga hadisi daga Alkama, kala ya ce Abdullah, kala Abdullah ya ce, wato ainihin ya kawo hadisi da ya kawo da yake cewa innahu law hadasa fi salati shay, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah sai ya manta ɗin nan, sai istidlali da wannan hadisin, ya kafa dalili da shi, yake cewa inda nake so in karanta shine da ya ce: "Walakin innama ana basharun ansa kama tansawu." Annabi ya ce ni mutum ne kamar ku, ina mantuwa kamar yadda kuke yi. Fa idza nasitu, annabi ya ce idan na yi mantuwa, fa zakkiruni, ku tunatar da ni. Ina fata an gane. Wannan ya gwada annabi daidai yake da Allah. Allah yana mantuwa ne? A'a. Qala ilmuha inda rabbi la fi kitabu la yadhillu rabbi wala yansa. Ina fata an gane. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne, kuma wato ainihin shi mutum ne wato ainihin kaman kowa. Saboda haka abin da ya kamata shine mu girmama shi, mu girmama shi, duk da cewa akwai maganganu da suka yi cikin dai littafi din.
Akwai magana wanda ya kamata mu karanta a cikin littafin wanda malam ya musu tartsatsi akan wannan. Bari mu karanta maganan da ya faɗa, ya ce wa ta'azima sunnatihi, da girmama sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala al-allama Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce rahimahullah, ya ce wa kullu mahabbatin wa ta'azimin lil bashar, duk wani soyayya da girmamawa ga ɗan adam, fa innama tajuzu, wato ainihin tab'an li mahabbatillah, tana zuwa ne a bayan bin soyayyan Allah, wa ta'zimihi, da girmama shi, kama mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar nuna soyayya wa Annabi, wa ta'zimihi, da girmama shi. Fa innaha min tamami mahabbati mursilihi wa ta'zimihi. In ka girmama Annabi, to yana gwada ka girmama wanda ya turo shi ne, kuma wanda ya girmama shi. Fa inna ummatahu yuhibbunahu li mahabbatillahi lahu, suna son al'umman Annabi, suna son Annabi saboda Annabi yana son Allah. Wa yu'azzimunahu wa yujillunahu, suna girmama Annabi, suna bankama al'amarin Annabi, li ijlalillahi lahu, saboda girmama Allah da yake yi. Saboda haka fa hiya mahabbatullahi min mujibati mahabbati Allah, wato fa hiya mahabbatullah, fa hiya mahabbatu lillah, wannan nuna soyayya ne wa Allah, min mujibati mahabbatillah, yana cikin wajibabun abin da ya kamata mu nuna soyayya wa Allah da shi shine ya zama kana son Annabi. Wal maqsud, abin da ake nufi shine annan nabiyya, lalle shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, alqa Allahu alaihi mahabata wal mahabbata, Allah ya sanya masa kwarjini da soyayyansa a cikin zukatanmu ne saboda na son Allah. Ku gane wannan karatun. Annabi ya zama yana da kwarjini, yana da so, akwai soyayyansa a zuciyarmu ne saboda yana son wane? Saboda yana son Allah. Walihaza lam yakun basharun ahabba ila basharin, saboda haka shi yasa ba a taba wani mutum wanda mutum ya so shi a duniya ba irin wa? Irin Annabi. Wala ahyaba wa ajalla fi sirrihi, babu mutumin da ya zama mutane suna jin wato ainihin girmansa, kuma suna wato ainihin ganin karsashinsa sama da a zuciyarsu sama da wa? Saboda Annabi. Shi yasa idan aka taba Annabi duk babu da hankali. Ina ba ta an gane. Wala min rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi suduri ashabihi, haka sahabban Annabi suke jin Annabi a ransu. Qala Amr ibn al-As, ya ce ba'da islamihi, bayan musuluncin sa, ya ce innahu lam yakun shakhsun abghada ilayya minhu, ya ce ada babu mutumin da nake kyama irin sa, yana nufin Annabi, subhanallah, kafin ya musulunta. Yace falamma aslamtu, bayan na musulunta, lam yakun shakhsun ahabba ilayya minhu, babu wani mutum da nake so sama da Annabi wallahi. Wala ajalla fi aynayya minhu, babu mutumin da nake girmamawa sama da Annabi a cikin zuciyata da kuma idona. Kala ya ce walau su'iltu, da an tambaye ni, an asifahu lakum, da za ku tambaye ni akan cewa in siffanta muku Annabi saboda girman sa da nake gani, ya ce wallahi lama afaktu, ba zan iya ba. Me yasa? Li'anni lam akun amla'u aynayya minhu, ya ce dan ban taba sa idanuna a cikin nashi ba saboda girman sa da nake gani. Ijlalan lahu, saboda girmama shi da nake yi, da kwarjinin da yake da shi, da karsashin da muke ji idan mun gan shi. Urwa bin Mas'ud ya ce li Quraishin, ya ce ya qaum, ya ce ya ku mutane na, wallahi laqad wafattu ila Kisra, ya ce na je ni wajen Kisra wa Kaisara, da Kaisara, wal muluk, da masu mulki, fa ma ra'aitu malikan yu'azzimuhu ashabuhu, ya ce wallahi ban taba ganin mai mulkin da mutane suke girmama shi ba, ma yu'azzimu ashabu Muhammadin Muhammada, irin yadda sahabban Annabi suke girmama Annabi. Tattare da haka ba sa kiransa da sunan Allah, ba sa ɗaukan matsayin Allah su bashi. Yace wallahi ma yuhidduna an-nazara ilayhi, ba sa sanya idanunsa akan shi, ta'aziman lahu, domin girmama shi. Wala tanakhama nukhamatan, Annabi bai taba yin kaki ya tofar ba, illa waqa'at fi kaffi rajulin minhu, face sai ta faɗi ne a hannun wani tafin ɗayan su. Fa yadluku biha wajhahu wa sadrahu, su shafe fuskan su da mene? Da ƙirjin su da shi. Wa iza tawadda, saboda yawun Annabi da komi nashi albarka ne, amma yawun shehun ka datti ne, germs ne, virus ne. Wannan kenan. Ina fata an gane. Ka kiyaye kanka da lasa. Yawa, yawun mai gidanka, yawun shehunka, kiyaye kanka akwai lasa, kiyaye kanka akwai TB, kiyaye kanka akwai corona. Yawa, ina fata an gane. Yace wa iza tawadda, a zaran yayi alwala, kadu yaktatiluna ala wudu'ihi, da haka ga suna rige rige, ana ture ture kaman za a yi yaya, ana tara ruwan alwalan saboda albarkansa. Ana yi ma wani wannan? Duk duniya ba malamin da ya isa masa haka.
Duk duniya babu shehun da ya isa masa haka. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka tattare da wannan, amma duk da haka, annahyu anil guluwi wal itra'i fi madhihi sallallahu alaihi wasallam. Annabi tattare da haka ya hana kauce iyaka da kuma yabansa a wuce mataki sallallahu alaihi wasallam. Me al-guluwu? Al-guluwu tajawuzul hadd, shine ƙetare iyaka. Yuqalu gala, ana cewa gala guluwan iza tajawaza al-hadd fil qadr, idan aka ƙetare iyaka wajen mene? Ban kama mutum. Qala ta'ala, Allah ya ce la taghlu fi dinikum, kada ku ƙetare iyaka a cikin addininku. Ay la tajawazul hadd, kada ku ƙetare inda aka umurce ku. Wal itra, al itra'u shine mujawazatul hadd fil madhi, ƙetare iyaka wajen yabo. Wal kazibu fihi, da kuma yin ƙarya wajen yabo. Wallahi a ce wai annabi wai yana sa Allah ya masa dole, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kuma ba abin da zai rage wa annabi daraja akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sa Allah ya masa dole ba. Balma annabi sallallahu alaihi wasallam da bakinsa ya faɗa, ya ce ya roki annabi, ya roki Allah madaukakin sarki abubuwa nawa? Abubuwa uku. Hadisi ne ingantacce wanda Sa'ad bin Abi Waqqas ya rawaito, ya ce sa'altu rabbi thalathan. Annabi ya ce na tambayi ubangiji na abu uku, fa qani ithnataini, ya bani abu biyu, wa mana'ani wahidatan, ya hana ni ɗaya. Inda annabi na sa a masa dole, da duka za a yi. Wai kuna fahimtar wannan magana? Yace sa'altu rabbi alla yuhlika ummati bi sanatin. Yace na tambayi Allah kar ya halakar, na roke shi kar ya halakar da al'ummata saboda mene? Saboda yunwa, saboda fari, a halakar da su gaba ɗayan su. Allah fa ajabani, sai Allah ya amsa mun wannan, wa fa ataniha, Allah sai ya bani ita, ya bani wannan. Wa sa'altuhu alla yuhlika ummati bil garaqi, na roki Allah kada ya halakar da al'ummata kamar yadda ya halakar da mutanen da suka gabata da tufana da ruwa, ayi ambaliya ya halakar da mu gaba ɗaya. Allah ya roƙa mana, manzon Allah ya roƙa mana Allah, kuma Allah ya amshi wannan. Yace fa ataniha, sai ya bani wannan. Wa sa'altuhu alla yaj'ala ba'sahum bainahum, ya ce na roki Allah kada ya sanya fitina da yaƙi, alharbu shine alba'as, yaƙi tsakanin al'ummata su zo suna kashe junansu. Fa mana aniha, annabi Allah ya ce masa ba zai yiwu ba, wannan ya saba wa sunan Allah. Kun ce annabi ai yana sa a masa dole, a ina? Shin annabi faɗa? Ƙarya kuka yi wa annabi, zalunci ne, zalunci ne, ɗaukar haƙƙin Allah ne, raina Allah ne, a daidaita shi tare da annabawansa. Saboda haka annabi bai sawa a masa dole, annabi roƙa yake a wajen Allah, zai zo ya faɗi ya roƙa annabi. Allah madaukakin sarki ya ce masa roƙi abin da kake so a baka, roƙi abin da kake so a baka. Da a tara duk annabawa, duk wasu masu mulki, Allah ya ce limanil mulkul yau? Lillahi alwahid alqahhar. Bai dace da kowa ba, ya fi ƙarfin kowa. Ba wani annabi, ba wani salihin bawa, baya daidai da kowa. Amma wa ma qadarullaha haqqa qadrihi, ba ku kimanta Allah, ba ku san mutuncin Allah ba. A faɗa muku, ku haɗa mutane faɗa da jahilai, ku sa jahilai su zage mu. Saboda haka wallahi annabi bai taɓa sa Allah ya masa dole ba, roƙa yake a wajen Allah. Kai ba annabi Muhammad ba, Khidir, kamar yadda ɗazu na faɗa muku, Khidir da ya gama, annabi Musa da ya ce maka hal, da ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushida, da ya gaya masa sa'unabbi'uka ma lam ta'wil ma lam tastati alaihi sabara, da ya gama bashi labari amma safinatu amma gulamu, duk gaba ɗaya da ya bashi labari, da ya wa ammal jidaru, duka da ya gama ba da labari ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ya ce ba da umarni na nake gabatar da abu ba. Zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabara. Ku san waye Allah, ku girmama Allah. Allah ba sa'an annabawa ba ne, Allah baya daidai da wani annabi. Allah annabawa roƙo suke yi ya ba su yawa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sa Allah ya masa dole, baya sa Allah ya masa dole, bai taba sa Allah ya masa dole ba. Roƙo yake a wajen Allah, kuma idan Allah ya aikata, fa'alu lima yuri. Shin wannan abin da annabi ya roƙa, Allah ya tabbatar da wannan. Kuma sannan bayan annabin kaɗan aka zo aka yi yaƙin. An yi yaƙi tsakanin wani Ali ibn Abi Talib dawa da Muawiya, an yi tsakanin Nana Aisha da Muawiya da wani da Ali ibn Abi Talib. An zub da jini, jama'a da yawa sun rasa rayukansu. Saboda haka ku fahimci addini, Allah ya samu dace. Saboda haka wannan raina Allah ne, bata addinin Annabi Muhammad ne. A koma na ce wai Annabi Muhammad wai yana sa Allah ya masa dole. Wallahi inda Umar na nan, kaga wai mutanen dukkanin su ya kashe su, duk kashe su zai yi. Yawa, ba wanda zai sassauta masa a cikin su. Yawa, saboda haka malam ya ce wal muradu bil guluwi fi haqqin nabiy, abin da ake nufi da kaucewa da ƙetare iyaka haƙƙin annabi shine mujawazatul haddi fi qadrihi, shine a ƙetare iyaka wajen mene? Girmama annabi. Bi an yurfa fawqa martabatil ubudiyya, a daga shi daga matsayin sa na annabi da a matsayin sa na annabi bawa. Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Allah ya ce wa inna wa annahu lamma qama Abdullahi. Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi. Allah ya kira shi da bawa, sai ya daga shi wa risala, ya kira shi da suna annabi, ya ce Muhammadun Rasulullah, haka ya kira shi da shi. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah. Sai su daga shi, su mai da shi kafada da kafada da Allah. Ya ce wa yuj'al lahu shay min khasa'is ilahiyya, sai a zo a manna mishi wani abu da yake bance Allah. Bi ayyud'a, a koma ana roƙon wane? Ana roƙon annabi. Su ce Allah ya kai gaban annabi, annabin ya ba su lada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ce a ba su dan Allah, wai dan annabi, kuma Allah ya kai gaban annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaci su ce bi jahi nabiyyi, su ce dan Allah ba ya su bari, a'a, sai sun ce wai dan annabi, sai sun ce dan ya rasulullahi, sai sun ce dan sayyidus sadati. Ba sa girmama Allah, ba su san kiman Allah ba. Wa yustaghasa bihi, suna kira waƙa ne da su yi. Wani mushriki yana ne yana waƙa, wai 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 annabi ka kawo masa agaji. Annabi ne yake kawo agaji? Wai yana neman taimakon annabi? Ba aikinsa ba ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. In tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin. Annabi ya ce innahu la yustaghasu bi, ba a neman agaji da ni, da Allah ake neman agaji, da Allah ake neman agaji. Yace wa yahlifu wa yuhlafa bihi, wallahi suna yin rantsuwa da wane? Da wani Allah, da annabi za su koma suna rantsuwa. Wallahi ba musulunci ba ne wannan. Wal muradu bil itra'i fi haqqihi, wuce iyaka wajen yabonsa shine an yuzada fi madihi, ayi ƙari wajen yabon annabi. Faqad ha sallallahu alaihi wasallam an zalika, annabi ya hana akan wannan. Faqala ce la tatruni kama atratin nasara bana Maryam, kada ku yabe ni ku wuce iyaka kamar yadda nasarawa suka yabi wa Isa dan Maryam. Faqul, ku ce innama ana abdun, ni bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasulu, ku ce mun ni bawan Allah ne kuma ni manzon Allah ne. Ai la tamdahuni bil batil, kada ku yabe ni da ƙarya. Wala tajawazu al hadd fi madhihi, kada ku ƙetare iyaka wajen mene? Wajen yabona. Kama ghayalatin nasara fi Isa, kamar yadda nasara suka wuce iyaka akan Isa. Fadda'u fihi al uluhiyya, suka yi iddi'ayin uluhiyya, allantaka wa Allah. Sai ce wasifuni bima wasafani bihi rabbi, ku siffanta ni da abin da wato ainihin Allah ya siffanta ni da shi. Wannan dalilin ya saka Ibnu Taymiyyah a cikin littafin sana al-jawab baddala dinal masih, hawan jinin yan bid'a, a cikin wannan littafin yayi wani magana, yace faslun, fasali ne da dai magana asbabu dala wa amsalihim, sababin da ya jawo nasarawa suka bata da ire-irensu, ‘yan Tijjaniya, ‘yan Ƙadiriya, ‘yan Shi'a, ‘yan ƙala ƙato suka ɓace. Sai ya ce ɗaya daga cikin abubuwa lalacewarsu da batansu, ya ce aduwa, ya ce alfazun mutashabiha, suna yin amfani da lafuza na mutashabih, abin da Allah da manzonsa suka faɗa suka fassara, to su za su yi wa abun garan bawul.
Sai su bi kan mutashabi su daura shi akan son zuciyarsu. Khawariqu zannuha ayat wa min ahwali shayatin. Kuma wasu abubuwa da aka samu shehunansu ko malamansu suna yi wanda ya saba wa al'ada, sai suka yi tsammanin wannan abun wani abu ne na daraja da falala, alhalin kuma wannan abun shedan ne. Saraka idan dan bid'a ya ce maka ya ga Inyasi a sama, da yiwuwar hala ya gani, amma shedan ne ya zo. Shedan ne zai zo ya masa dan ya masa taswir. Sai ya kawo na uku. Na uku shine sai ya ce shine matsalan su da su da yan bid'a, ya ce akhbar manqula ilaihim zannuha sidqa wa hiya kadhbun. Sukan nakalto abubuwa na ƙarya, abu ne na ƙarya, sai su yi zaton gaskiya ne. Wa illa falaysa ma'an nasara wala ghairihim min ahli dalali ala batilihim la ma'qulun sahih wala manqulun sahih. So da yawa abubuwan da nasara da yan bid'a suke kafuwa a kansa, to abu ne wanda a hankali ba zai kama shi ba. Sannan kuma wato ainihin hujja sahihi yana faɗa da shi, aya tabbatacce yana tabbatar da wannan akan cewa bata ne, amma kuma wallahi tallahi za su tabbatar da wannan abu. Sai ce wa in takallamu bi manqulin fa imma ay yakuna sahihan lakin la yadullu ala batilihi. In kaga sun yi magana akan nassi, to zaka ga nassin ya in ingantacce ne, to baya nuni akan barnan su, amma su da su lankwasa shi ya koma barnan, ko kuma ya zamo ba tabbatacce ba ne, bal makzubun, zai zamo na ƙarya ne. Kamar yadda Imam Suyuti yayi ƙarya akan hadisin mene, hadisin Annabi wanda za mu karanta, hadisan da suka abin nan yayi ƙarerayi akan su. Sai ya ce saboda haka ku siffanta ni da irin siffar da wane da Allah ya siffanta ni da shi. Fa qulu, ku ce Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mu ni bawan Allah ne kuma menene, manzon Allah ne. Sai ya ce walamma qala lahu ba'du ashabihi, lokacin da wasu cikin sahabban Annabi suka zo suka ce masa anta sayyiduna, kai shugabanmu ne. Faqala, sai ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Yace as-sayyidu shine Allah maɗaukaki. Walamma qalu afdaluna wa a'zamuna qawlan, suka ce kafi mu falala, kafi mu girma wajen kyauta, shine qawlan. Faqala, sai ya ce qulu bi qawlikum, ya ce ku dai ku faɗi maganan ku kawai, aw ba'di qawlikum, ko wasu maganganun ku, wala yastajriyannakum shaytanu, amma kada shaytan yayi amfani da ku ku wuce iyaka wajen yabona, ku wuce iyaka wajen yabona. Ina fata an gane. Wannan dalilin ya saka wa qala lahu nasun, wasu mutane da suka ce ya Rasulullah, suka ce ya manzon Allah, ya khairana wa bana khairina, suka ce ya kai dan wato ainihin babba dan mai alkhairi, kuma ya babba dan babba dan mai alkhairi, ya kai mai alkhairi dan mai alkhairi, wa sayyidina wa bana sayyidina, kuma ya kai shugaba dan shugaba. Annabi faqala, ya ce la. Annabi ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qulu bi qawlikum, ku faɗi maganan ku, amma kada ku sake shedan yayi amfani da ku. Wallahi Annabi yayi musu akan shi, shi ba dan wane ba ne, shi ba dan babba ba ne, kuma ba dan wa ba, shugaba ba ne, amma kuma ya yarda shi din babba ne. Wallahi in ka karyata wannan, kai kafiri ne. Da wannan ya saka Allah ya ƙara lafiya wa wato ainihin babanmu Malam Musa Lukuwa. Akwai rigiman da ake neman dawo da ita. Yayi magana akan matsayin iyayen wa? Iyayen Annabi. Yanzu ana ta zagin sa. To sai ku koma ku yi zagin daga tushe. Tunda rukun Ahlus sunna suna tsoron mu, ba ma tsoron ku. Wannan shine. Ba ma tsoron ka. In ka gama faɗa ba ba mu da inda za mu ne. Saboda ka Annabi shi ya kairana ne, amma wa khairina Annabi ya hana. Ya kira kansa da sayyidu walad Adam, amma ya hana ce masa wabna sayyidina. Me dalili? Hadisi ne a Muslim. Gashi nan, wannan Sahihu Muslim ne. Hadisi ne a Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Imam Muslim yayi babi, ya ce babu bayani anna man mata alal kufri. Babi ne da ya zo zai yi bayani akan wanda ya mutu akan kafirci, fa huwa fin nari, yana wuta, wala tanaluhu shafa'atun, kuma babu ceto a gare shi, wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina, sannan kusancin makusanci ba zai amfane shi ba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا عفان حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن أنس أن رجلا، wani mutum ne, kala ya ce ya Rasulallah. Wannan mutumin ya ce ya manzo Allah. Ga hadisin a Muslim, hadisi na 203. An gane?
Yace ya Rasulullah, yace ya manzo Allah, aina abi, ina babana? Qala, sai annabi ya ce masa finnari, babanka na wuta. Falamma qaffa da ahu, lokacin da mutumin nan ya juya baya, ya juya yana tafiya, da ahu, sai annabi ya kira shi. Faqala, sai ya ce masa inna abi wa abaka finnari, yace da babana da babanka suna wuta. Mu mun karanta wannan, mun yi imani da shi, kuma karatu ya zo kai kuma mun karanta. Abinda magabata suka ce shine in karatu ya zo kai a karanta. Me laifin Malam Musa Luko dan karatu ya zo kai ya karanta? Mu ma karatu ya zo kai mun karanta. Duk abin da baka yi ba, Allah ya tsine maka albarka. Wannan shine. Duk wanda ya rangwantawa hadisan annabi dan sun saba wa son zuciyarsa, Allah ya la'ane shi, Allah ya tsine masa. Ka jima baka ɗauki mataki ba, ka jima baka je kai ƙara ba, ka jima baka je kai ƙara ba, ka jima baka je kai ƙara ba. A lokacin da a jihar Kano Alkarmawi ya bayyana ya ce wa annabi raƙumi ne, me yasa ba ku tada hankali ba? Me yasa? Ga Alisi yana fitowa yana ce shi Allah ne, yana tabbatar da Allantaka wa Shehu Inyasi. Ga Mansur Kaduna ya kira annabi da hankaka. Me kuka yi? Munafukai, zindiƙai. Saboda haka karatu ya zo kai za mu karanta. Duk wanda ya fasa halatta jinin mu, Allah ya tsine masa albarka. Wannan shine. Kuma wannan hadisin ba fa Imam Muslim ne ba ne kawai ya rawaito. Ka zo cikin Abu Dauda, ka zo cikin Sunan Abi Dawud. Kaga a cikin Sunan Abi Dawud a hadisi na 4710 da wato ainihin da 17 ko da 18 da 18, hadisi na 4718 gashi nan yace haddathana Musa bin Isma'il haddathana Hammad an Sabit an Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi, ce wani mutumi ya ce ya manzon Allah, aina abi, ina babana? Kala yace abuka finnari, annabi yace babanka yana wuta. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, kala sai yace inna abi wa abaka finnari, da babana da babansa suka wuta. Haka annabi ya faɗa. Ga hadisin nan ina, ga sha Abu Dawud, ga sha Muslim, sama da shekara 1000 da wannan abubuwan da suna nan. Yau ka zo ka ce ba za mu karanta ba dan muna tsoron ka, wai kai dan ka mana shiri, wai dan wai kar ka ce wai za ka fito ka ce makiyan annabi ne mu. Ka jima baka faɗa ba, Allah ya la'ane ka idan baka faɗa ba. Allah ya tsine maka da kai da shehunka. Kun jima ba ku je kuka faɗa ba. Duk matakin da ba ku ɗauka ba, kun jima ba ku ɗauka ba. Bari ka ji annabi me malamai suka faɗa ƙarƙashin sharhin wannan hadisin. Ga magana na Ibnu Asakir, ga maganganu na malamai da yawa. Yace fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat. A wannan a sharhin Sunan Abi Dawud kenan, nawa ne na Almuwagadar Kafuri da yake fada, yake cewa yace abin da yake tabbatacce, yace fihi, a cikin wannan akwai maganar Imam Nawawi, yace fihi anna man mata fil fatrati ala ma kanat alaihi al-arab, duk wanda ya mutu akan irin abin da Larabawa suke kai, ba addinin Annabi Ibrahim ba, min ibadatil awthani, na wato ainihin bautan gumaka, fa huwa min ahlin nari, yana cikin yan wuta. Walaysa haza mu'akhazatun qabla bulugi da'awa, sai dai wannan abun ba a kama su da shi, duk wanda da'awan hakan bai kai masa ba, bai da laifi. Fa inna haula'i qad balagathum da'awat Ibrahim, wa'annan da'awan Annabi Ibrahim ya kai musu, wa gairihi, da wacinsa, min al-anbiya'i, na annabawa, salawatullahi ta'ala wa salamuhu alaihim ajma'in. Yace wa kullu ma warada bi ihya'i walidayhi sallallahu alaihi wasallam, duk labarukan da suka zo akan cewa Imam Suyuti ya je ya ebo su tarkace na ƙarya, yace wai an rayar da iyayen Annabi Muhammad kuma ya musuluntar da su, yace wa imanihima, da imanin su, wa najatihima, da tsiran su, aksaruha mawdu makzub muftara, wallahi ƙarya ne, kirkirarru ne, wallahi ba gaskiya bane. Kar mu karanta saboda muna tsoron ka kai. Haba, a cikin littafin ku Jawahirul Ma'ani akwai inda yake tabbatar da kowa Allah ne, kuna karantawa, ga ɗaliban ku suna yaɗawa. Mu zo mu karanta abin da annabi ya faɗa, ka ce baka gane ba. Dama ba so muke ka gane ba, a'a, so muke mu gaya maka. Yawa kaɗan daga cikin fa'idan sanin wannan shine adalcin musulunci. Adalcin musulunci, rashin ɓoye gaskiya da annabi baya yi, ko akan kansa ne sai ya faɗa. Amma da yake tantiran jahilai ne ku yawa, to wannan ba shi bane a gaban ku.
Imamu ya ce saboda haka ya ce wa ba'dha da'if jiddan la yasihu bi hali littifaqi a'immatul hadith ala wad'ihi. Wallahi hadisan ba su inganta ba, da ifai ne, wasu ma mawdu'ai ne. Kaddaru Qutni ya rawaito, Khatib wa Ibn Asakir wa Ibn Nasir wa Ibn al-Jawzi wa Suhaili wal Qurtubi wa Tabari da sauransu. Yace wa Fatuhuddin ibn Sayyid an-Nas wa Ibrahim al-Halabi wa jama'a kad basata al-kalam fi adami najati al-walidaini. Sun yi bayani akan cewa lalle iyayen nan guda biyu ba za su tsira ba. في رسالة مستقلة، والعلامة علي القاري في شرح الفقه الأكبر وفي رسالة مستقلة، ويشهد لصحة هذا المسلك، هذا الحديث صحيح. Da yake bayani aka haka sai ce amma wa Sheikh Jalaluddin Suyuti, Imam Suyuti, khatibul layli, mai eban taccen dare da rana, shi ne ya ce karkala fas ya saba wa manyan manyan malamai wal ulama fas, malamai na hadisi al muhaqqiqina, wa asbata lahum al iman, ya tabbatar da cewa wai iyayen Annabi suna da imani, wan naja, ya tabbatar musu da tsira. Wallahi tallahi wannan magana daga aljihun sai fito, ba maganar Annabi ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka duk wanda suke magana akan tsiran iyayen Annabi, wallahi suna magana ne akan son zuciyarsu. Qad yutlaq alal ammi, wanda suke magana kan cewa wannan magana na inna abi za a iya sakewa akan baffan Annabi, kad rabba rasuluhu, hakika ya wai saboda mene ya raina Annabi, ya ce wannan maganan kalamun da'ifun batilun, magana ne wanda yake gurbacacce, lalacecce, mai rauni. Ko baka gane ba? Yawa, wannan kenan. Yace saboda haka maganan da yake tabbatacce, duk hadisan da kusan suka zo akan wannan ma, ya ce da'ifai ne, mawdu'ai ne. Wannan kenan. Yace saboda haka abin da yake tabbatacce shine wannan hadisin ya inganta, kuma abu ne wanda ya tabbata. Idan karatu ya zo kai, abin da malamai suka fitar suka ce shine idan karatu ya biyo kai a karanta. Malam Musa Lukuwa, Allah ya saka masa da alkhairi, karatu ya biyo kai kuma ya karanta. Yawa, ya rage ne ka ɗauki mataki akan mu, za mu ɗauka akan ka. Yawa, shi ne kawai gaskiyar magana. Babu wani ɗan bid'a da ya isa mana barazana ko ya buɗe mana idanu akan wannan, babu shi. Mutane masu ce Allah uku suna nan suna faɗa. Mutane masu ce ba su yadda da annabin ba suna nan kuma suna rayuwa. Kuma mu mu zo muna karanta abin da annabin ya faɗa, ka ce ya saba wa tunaninka, ya saba wa kwakwalwanka, saboda haka ba za a karanta ba. To ga mu ga ka, kura ta ci kure. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Ba wani mutumin da damu lallabe shi, babu wanda za mu lallabe shi akan gaskiyar da muka santa gaskiya ce, ba wanda za mu lallaba. Wannan shine gaskiyar magana. Ina fata an gane, an ji wannan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce ana Muhammadu Abdullah wa rasuluhu, ya ce ni Muhammad ne kuma bawan Allah kuma dan aikansa. Wa ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allah. Yace bana so ku daga ni ku kai ni mataki wanda mene Allah madaukakin sarki bai kai ni ba. Kariha sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kyamata ayyam da huhu bi hazihi alfas, su masa yabo da irin waɗannan lafuzza. Huna hahum an zale, sai dai ya hana su akan haka. Ba a faɗan abu sai abin da Annabi ya faɗa. Ko baka gane ba? Ba ka fito aka ce mana shi ɗin babba ne ɗan babba sai idan annabin ya faɗa. Annabi ya faɗi babba ɗan babba, wane ne shi? Yusuf. Hadisin Abu Huraira ya tabbata, ya ce innal karima ibn al karim ibn al karim ibn al karim, ya ce Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Kaga babba ɗan babba jikan babba kenan. Amma Annabi ya hana ka ce masa babba ɗan babba, saboda shi ya faɗa da bakinsa, kuma maganarsa ba sa cin karo da juna. Ai ya riga ya faɗa, ya ce ga matsayin iyayensa, kuma sannan ya sake fitowa kuma ya ce su manya ne. Ha, ba zai faɗa haka ba, saboda maganganunsa ba sa cin karo da juna. Ana fahimtar wannan magana? Yawa, malam, baka sani mu fa gar to gar muke gaya ma wannan magana. Yawa, shine gaskiyar magana kawai. Duk abin da za ka yi, ka je ka yi. Yawa, duk wanda ya ragar mana ma, Allah ya tsine masa albarka. Ana shi da kuma ana shi. Wannan dalilin ya saka wato Dakta, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa na Miftahu Talib ya faɗa, ya yi magana akan tajawuzul had da suke yi. Da ya zo ya yi magana akan tajawuzul had, sai ya yi bayani, ya ce akwai alguluwul bid'i, ya ce akwai gulu na ƙetare iyaka na bid'a, alguluwu fil amalil bid'i, Yace akwai guluwu akan aiki na mene? Na biɗa. Sai yace wa huwa ma yumarisuhu al-mubtadi'a fi ta'zimi hajm al-biɗa, shine abinda yan biɗa suke wato ainihin mu'amala da shi na girmama wato ainihin matsayin biɗa wa takbiriha, da bata girma, kama yafalu ashabu bid'atil mawalid, kamar yadda yan bid'an maulidi suke aikatawa, haisu galau fi nasabi man yunkiruha ila al-kufri wa dalal. Malam yace ta hanyar da suna nasabta duk wanda baya maulidi su ce masa kafiri ne. To alhamdulillah. Kai yace ma bal yaquluna innahu yubghidu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa la yuhibbu, sukan ce ya kyamaci annabi, baya son sa. Kuka ce duk wanda baya maulidi kafiri ne, ko haka kuka faɗa? To kafiri number 1 Shehu Tijani. Biyo ni kaji. Wannan littafin Shehu Tijani mai suna Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani. Wallahi Shehu Tijjani a cikin wannan littafin ko kalmar maulidi da sunan maulidi bai kawo ba. Inda zaka tuntuɓi fihiras zaka tabbatar da wannan. Fasalin farko yayi ne fi ta'arif bihi wa bi mauludihi, ta'arifin kansa Aliyu Harazimi yayi da kuma aihuwansa. Idan ka zo firas na kitab na juz'u sani min al ahadith an-nabawiyya wa ulumihi wa al-ikhtisasiyya ne. In ka je firas na juz'il awwal yayi magana ne akan al ahadith an-nabawiyya wa ulumihi al-ikhtisasiyya al-mustafawiyya fi ilam al-ikhwan. Sannan in ka je fasalin sa na ƙarshe na juz'u sani mai sharhi Rimahu, yayi bayani ne akan fi adabi zikiri, yayi bayani ne akan fi zikiri fadli shaykhina. Duka idan ka duba littafin daga farko har ƙarshe babu mene kalmar maulidi ma babu da sunan maulidi. Saboda haka kafiri number 1 Shehu Tijjani, me take masa baya Aliyul Harazimi. Sahabban Shehu Tijjani a cikin wannan littafin su Attalili Attagazuti, su Shehu Barrada, su Albaba, dukkanin su arna ne, duk arna ne. Wannan littafin da kake kallo, Kashful Hijab amman talaka ma'a Sheikh Tijjani min al-ashab, cike yake da sunayen sahabban Shehu Tijjani rankata su. In ka duba a cikin su, ni dai ban tsaya kan wanda aka ce yayi maulidi ba. Shi yasa kaga san maganin ƙarya hallara. Bari dan karanta muku kaɗan daga ciki. Shehu at Sayyidi At-Tuhami, akwai ɗaya daga cikin malaman sahabban Shehu Tijjani mai suna Sayyidi At-Tuhami bin Rahamun, yace wa minhum alimul amilul ariful wasilul majidul jalilul shariful asil. Duk wannan matsayin fa, amma bai taba maulidi ba. Saboda haka At-Tuhami arne ne, in ji 'yan Tijjaniyan wannan zamanin. Yadda Shehu Tijjani arne ne, tantirin kafiri ne, saboda bai yi maulidi ba, in ji 'yan malaman Tijjaniya. Haka Aliyul Harazimi arne ne, tantirin kafiri ne, bai taba maulidi ba, saboda haka ya zamo arne. Ashe arnan suna da yawa. Shehu At-Tuhami arne ne dan bai taba maulidi ba. Kai, At-Talili Attagazuti arne ne, bai taba maulidi ba. Shehu Fai arne ne, bai taba maulidi ba. Wayannan dukkan ne wannan littafi da kake kallo cike yake da wane? Da sunayen malaman su, sunaye na shehu na wane? Na sahabban Shehu Tijjani. Daga ciki yawa akwai wani ma akwai Muhammadul Arabi As-Saqati, akwai Shehu Buziyana. Duk waɗannan da kake kallo, akwai Sayyidi Al-Mufaddal As-Saqati, As-Saqat ɗin nan, akwai At-Tuhami As-Saqat, duk arna ne, duk cikin su ba wanda ya maulidi. Duk sunayen malaman da suke cikin wannan ba su yi maulidi ba da daman su. Saboda haka duk wanda bai yi maulidi ba a cikin su tantirin arne ne.
Saboda haka muka ce idan za ku kafarta ku yi waiwaye, dan kuwa Shehu Tijjani arne ne, bai yi maulidi ba. Aliyu Harazimi arne ne, bai yi maulidi ba. Muhammadu Bakari tantirin arne ne, bai yi maulidi ba. Duk waɗannan arna ne, ba wanda ya maulidi a cikinsu. Saƙon ya isa? Kun ce mu arna ne ai, kun ce ba mu maulidi, mu arna ne. To ga manyan arna nan. An ji wannan? Saboda haka wannan shine. Saboda haka malam ya ce wal qasaid, sai su zo da kasidu, wal anashid, da waƙoƙi, wala yumayyizuna baina haqqin lahi wa haqqir rasul, ba sa tantance tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah. Yaqulu al-allama Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi nuniyya, ya ce lillahi haqqun la yakunu li ghairihi. Allah yana da haƙƙin da ba a hada shi tare da kowa, ba a jingina hannun haƙƙin ma wani. Wali abdihi haqqun huma haqqani, bawansa na da haƙƙi, kaga haƙƙin ya zamo biyu. Kai, akwai haƙƙin da tsakanin matar kama hakki ne nata, babanta bayi da shi. Kai, akwai hakkin musulmi, haqqul muslimi al muslimi ne khamsun wa fi riwayatin sittun, yana da wannan hakkin. Me ya hakkin? Ma haqqu zawji ahadina alaihi, me hakkin matan ɗaya mu akan mu? An tunima iza ta'imta, an taksuwa iza kasaita. Kai, akwai hakkin da a yanzu mutum shi ya aifi ya, bayan ya aure ta, to bayan ka aure ta hakkinka ya fi yawa akan me? Yanzu iyalinka ta tafi gidansu, ta tafi gidansu, da gidansu ne, anan take kwana take komi. Aka wayi gari yanzu da ta koma gidan mijinta, sai ta jira sai babanta ya dawo ta nemi izininsa? Hakkinsa ne yanzu. Saboda haka hakkin nan kowa da hakkinsa. La taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan, kada ka sanya haƙƙi guda biyu su zamto haƙƙi ɗaya, min ghairi tamyizin wala furqani, ba tare da rarrabewa da bayyanawa ba da kuma fayyacewa ba. Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka ƙwarai da gaske haƙƙi biyu bai taɓa zama haƙƙi mai na ba haƙƙi ɗaya ba. Saboda haka abin da yake tabbatacce shine hakkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan hakkin Allah ne, mu barwa Allah hakkinsa. Sannan kuma bayan haka wannan baya hanawa wato ainihin mu tsaya akan hukunan da suka dace. Annabi ba Allah ba ne, Annabi ba abokin Allah ba ne, Annabi ba ka fada ka fada su da Allah ba. Annabi ya zo ne a matsayin sa na bawan Allah ya karanta da mutane. Shi yasa da Umar na raye da ya sa rayukan ku, da Ali na nan da ya yi dan ku ƙwarai da gaske, dan kun ɗauke Annabi kuma da shi wane kuma da shi Allah. Saboda haka ƴan yawon zaga gari, ƴan yawon iya shege, ƴan yawon iskanci, ƴan yawon iskanci, babu shakka ya kamata ku sani Annabi ba Allah ba ne, Annabi bawan Allah ne. Ina ba ta an gane. Yawa, kuma ba daidai ba ne, dole mu yi nasiha wa shugabanni kuma a minbari. Yawa, shugabanninmu su daina ɗaukan dukiyanmu suna ba ma wa'annan ƴan bid'an, suna fusata Allah. Ba daidai ba ne a ware kuɗi a bayar wa maulidi, ba daidai ba ne, saboda maulidi bid'a ne. Ina ba ta an gane. Ka san su ƴan madakhila, nasiha wa shugaba ma su laifi ne a wajensu. A'a, nasiha wa shugaba ba laifi ba ne idan ya zamana ba ka da wata hanyar da ka same shi kai da shi. Ina ba ta an gane. A wannan ita ce aqidan mu. Saboda haka ko wani dan aika ya so ya canja mu, wallahi ba za mu canja ba. Ko baka gane ba? Shi yasa malam a cikin littafin Miftahu Talib ya ce mas'ala ta 200 ya ce uminu bi wujubi munasahati al-imami fi sirri in kana babuhu maftuhan. Yace na yi imani da cewa lalle nasiha wa jagora a ɓoye shi yafi, amma idan kofansa a buɗe take. Wa illa fatajuzu munasahatuhu alanan wa jaharan. In ba haka ba akan masa ne a ɓoye, akan masa ne a bayyane, a kuma bayyane, bi hasbil maslahati wal hal, gwargwadon maslahan za a duba. Ina ba ta an gane. Saboda haka akan yi nasiha, akan isar da sako mawa wa shugaba. Saboda haka mun isar da sako wa shugabanninmu, mun sauke nauyin mu. Kuɗin al'umma ku daina ɗauka kuna ba wa masu maulidi, dan maulidi ba addini ba ne, maulidi iskanci ne, iya shege ne, ba mai yi sai ɗan iska, ba mai zuwa kallon su sai mutumin banza. Saboda haka a daina amfani da kuɗin al'umma wajen lalata musu dukiyarsu. ‘Yan madakila, ba mu tare da ku anan.
Ina fata an gane. Saƙon ta kai wa gwamnoni, ta kai wa shugabannin ƙasa. Ɓata kuɗin al'umma ne kuma watsi da kuɗin al'umma ne a ware wani kuɗi da sunan za a ba ma 'yan maulidi. A ware kuɗi domin mene? Domin ba wa 'yan zagagari. Ɓata kuɗin al'umma ne. A lokacin da al'umma ba su da borehole borehole, a lokacin da wutar lantarki ya kasa tsayuwa, a lokacin da jama'a suke fama da yunwa, a lokacin da wato ainihin ake cikin matsanancin hali, babu mai ne magunguna asibiti, a ɗauki kuɗin a saya magunguna asibiti wa al'umma da shi. So da yawa mutane na tafi asibiti ya ce mene? Ba gado, ba gado, ba likitoci. A waffara mai gadaje, a kuma mene? A kuma samar da mene? Likitoci. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Muna fatan babu shakka za ku ji, da babu shakka za ku ji abubuwan da na karanto cikin wannan littafi, abubuwa ne masu fa'ida. Littafin Malam Nabi Miftahu Talib. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa kafin wannan shekara ya kare, ya tabbatar a gaba aikin wannan littafi ya faɗa hannun ɗalibai, ya zama duk lokacin da ake kowa yana da shi a hannunsa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, saboda dattijan sun yi abin da ya kamata. Sun yi abin da ya kamata. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Alherin Allah ya kai ma baba Malam Ya'u. Alherin Allah ya ƙara wa dattijon arziki. Malam magajin dakta. Baba Malam Sagiru. Alherin Allah ya kai wa Malam Prof Dalhat. Alherin Allah ya kai musu gaba ɗaya, yadda suka yi iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin waɗanda suka ce sun ba ma wannan da'awa shekara ɗaya sai sun ga bayanta, ga su kuma da'awar su ta ga bayarsu. To Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa wannan majalisi. Addu'a za mu yi gaba ɗaya, addu'a har ga 'yan midiya ba za mu basu ba. Su ma Allah madaukakin sarki, alherin Allah ya kai wa 'yan midiya na sunna. Ka zamo ɗan midiyan sunna, kar ka yarda da midiyan ƙungiya. Ƙungiya ba addini ba ne. Dan mu ba mu ba ƙungiya. Kamar yadda muka saki ɗariƙa, muka saki ɗariƙan Tijjaniya, muka saki Kadiriya, muka saki Shi'a, muka saki Imbabiya, haka muka saki ƙungiya. Ba mu ba ƙungiya insha Allah. Alherin Allah ya kai wa ahlus sunna, 'yan midiyan sunna, amma ku yaɗa sunna, kar ku yaɗa ƙungiya da ƙungiyanci. Ina fata an gane. Mata na midiya ahlus sunna, ku yi shiga irin ta sunna, ku sanya hijabi, ku daina sanya mu'amala da yawa tsakanin ku da mazan sunna. Ku yi taka tsantsan, saboda ba a son yawan mu'amalan mace da namiji idan ba aure da su yi ba. Tiya aure ta, magana ya kare. Saboda haka a matsayin ki ta yar midiyan sunna da kike so ki yada sunna, hijabin ki ya zamo har ƙasa. Kar a ga hannunki kina watsa lalle, a ganki da niqabinki. Wannan babu laifi akai ki yada sunnan a inda ya dace, amma ba daidai ba ne, ya saba wa karantarwan Annabi, mace ta fito fuska a buɗe, ƙirji a buɗe, wai tana kuma wa'azi wai a TikTok, wai tana wa'azi a Facebook, wai tana wa'azi a Twitter. Wannan barna kike yi, rusa addini kike yi. Dan kuwa waɗanda za su ganki da gyale za su zata menene? Hakan ma wani simfi ne cikin addini. Ina fata an gane. Saboda haka yayin da kika fito ƙirji a buɗe, fuska a buɗe, hannu duk lalle, kina talle, kina wa'azi ana kallon kirjinki, to baki da bambanci da yan Kannywood. Ke ba yar midiyan sunna ba ne. Yar midiyan sunna ba a ganin fuskanta. Yar midiyan sunna ba a ganin lallenta. Yar midiyan sunna alheri take yadawa. Saboda haka mata, ku rufe jikinku. Mata, ku yada alkhairi a cikin mere, a cikin midiyan ku. Ka san amma akwai wani mentality fa da mata suka kasa ganewa wayannan yan midiya. Idan aka zo ana magana suka ga tarin followers, tana da followers 100,000, 50,000, sai tana murna tana ce, "Sannun ku masoyana." Waye ya ce miki followers masoyanki ne? Yayin da kike buɗe ƙirji, kike buɗe fiska, waye ce miki followers masoyanki ne? A'a, waye da suka ce ki rufe fuskanki kar a ganki sai abin da ya zamo la mahala tafi. Zaki iya yada karatukan malaman suna ba tare da ganin fuskanki ba, kuma abin zai tafi. Allah ne yake ɗagawa, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu. Shi yake cicciɓa aikin, shi yake cicciɓawa. Yayin da ke ga followers 100,000, 100,000 da 300,000, yayin da kaga followers miliyan 1, 100,000, 300,000, kar ka zata kowa masoyinka ne. A'a, kar ka zata haka, musamman mace. Wayanda suke ce miki da kirjinki, wanda suke ce miki mutunta kanki, wanda suke ce takaita alakanki da maza, wayanda su ne asalin masoya. Wanda suke ce miki yi aure, wayanda su ne asalin masoya.
Wanda suke ce yi taka tsantsan isar da saƙon Annabi, wajen isarwa kada ki saba wa Annabi. Wannan su ne asalin masoya. Saboda haka matan midiya na sunna, ku ji tsoron Allah, ku rufe jikinku, a daina tallan fuska da yawa, a yi aure, a daina cakuduwa da matasan sunna masu yada mene, masu yada karatun sunna. A gyara wannan, dan musulunci shi yana nufin cewa isar da saƙon musulunci ta hanyar da ya dace, ba ana isar da saƙon musulunci ta yadda aka ga dama ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah kuma ya daura mu akan daidai insha Allahu ta'ala. Wannan shine karatun da nace masa taken cewa makiya Annabi ku kauce. Allah madaukakin sarki ya daidaita mu kan soyayyen Annabi. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai insha Allahu ta'ala. Anan za mu dakata. Akwai wanda suka yi tambaya amma babu lokaci, dan yau mun ja lokaci sosai, har yanzu kusan ƙarfe 9. Insha Allah ta'ala ina daga mu dakata haka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wala fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Allah madaukakin sarki ya daura mu akan daidai. Allah ya kara mana soyayyan Annabi mu. Allah madaukakin sarki ya samu cikin al'umman da za su suke jin daidai kuma su yi aiki da shi. Ni kaina ina neman addu'a a wajen ku saboda za mu fara exam a makaranta. Da Allah ku taya mu addu'a, Allah madaukakin sarki ya sa mu yi lafiya kuma mu gama lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.